A cimma ne a wayannan abubuwan da ake yi. Kai dai daga gani ba za ka ce wai wannan abun ba wai shiryayyen abu ba ne. Zaunawa aka yi aka shirya. In ka ɗauki ka kalli abin daga maganar Trump da ya yi na sanya Najeriya a matsayin ƙasar da ya kamata a sa mata ido akan maganan 'yancin addinai, kuma ka dawo ka kalli abin da yake faruwa bayan wannan ɗin, to sai ka sake yin tambayoyi da yawa. Babba daga ciki shine, anya ko ba so ake yi a rugurguza ƙasan nan ba, a samu mu da muke zaune lafiyan ma, wa'anda ma muke ba ma son mu yi tashin hankalin ma, a hankali a hankali a samu mu dinga kyamar juna, mu yaƙi juna. Kaga dai lokacin da aka yi maganar 'yan Najeriya sun kasu kashi uku. Akwai kashi na farko waɗanda suka ce e, babu shakka ana kashe Kiristoci a Najeriya don suna Kiristoci. Akwai kashi ɗaya waɗanda suka ce a'a, wannan ana nema a shafa mana kashin kaji ne, ai an fi kashe musulmai. Akwai kashi ɗaya kuma mu da muke tsakiya, muka ce mu ba maganar cewa ana kashe ɓangare kaza ko ɓangare kaza muke so a yi ba, muna so ne a yadda cewa ana kashe mutane a Najeriya kuma ba daidai ne a kashe mutum ba, ko da Kirista ne ko bai yadda da Allah ba, ko ma me yake yi, mu ba mu yadda a kashe shi ba. Ko ma me laifi ne shi, ba mu yadda a kashe shi ba sai in an kai shi kotu. In kotu ta ce a kashe shi, sai a kashe shi. To in ka lura da abubuwan da suke faruwa ɗin nan yanzu, an daɗa ba wa kowane ɓangare daga cikin ɓangarori biyun nan damar su daɗa tsayawa akan inda suke. An ba wa Kiristoci dama. In ka lura da an ɗauki reverend an kai wa makarantar Catholic hari, an ɗebi 'ya'ya a ciki, an kai wa coci hari a jihar Kwara. In ka tara waɗannan, to za ga wasu waɗanda suke da wannan tunanin za su daɗa dagewa cewa eh, gashi nan, ai don me za a kai wa coci hari? Ai dan ana so a gama da Kiristoci ne. Sannan kuma ɓangaren da suka ce a'a, ai musulmai aka fi kashewa, su kuma an daɗa ba su ƙarfin su ce to ai gashi nan na Kebbi ai duk musulmai ne. To da ka dukanku muna kiranku, matsayar mu ɗin nan ita ce matsaya in za a yi wa ƙasar adalci, in za a yi wa ɗan adam adalci, in za a yi wa addinan adalci, shine mu yadda addinanmu ba su yadda a kashe mutum ba. Kiristanci bai yadda a kashe mutum don ba Kirista ba ne shi. Na faɗa a wurare da dama, na ce ayar Bible, littafi mai tsarki, ya ce "Thou shall not kill", kada ku yadda ku kashe. Alƙur'ani mai girma ya faɗa ƙarara cewa kashe ɗan adam guda ɗaya daidai yake da ta da duniya gaba ɗaya. To addinanmu, 'yan uwa, ba su yadda da kashe mutum ba. Sannan dokokin ƙasar Najeriya ba su yadda a kashe mutum don yana wani addini ba, ba su yadda a kashe mutum don yana wani yare ba, ba su yadda a kashe mutum in dai mutum ne shi. Dokar Najeriya ta ce a tsare shi. To 'yan Najeriya, ku haɗa kanku, lokaci yayi da za ku haɗa kanku, ku haɗa kai, ku fuskanci waɗannan miyagu da suke mana ɓanna, 'yan ta'addan nan. Farko musulmai, mu yi ƙoƙari mu disowning ɗinsu. Duk wanda yake ɗan ta'adda, to duk wani malami na addinin Musulunci ya fito Ya faɗa ƙarara cewa baya goyon bayan 'yan ta'adda, kuma baya tare da 'yan ta'adda, baya goyon bayan masu ɗiban 'ya'yan mutane su kai daji, baya goyon bayan masu kashe wanda bai ji ba bai gani ba, baya goyon bayan masu ɗaukan sunan Musulunci su yi ɓanna, su yi faɗa da ƙasar Najeriya. Duk wani malami da bai yi wannan ba, to ya kamata bayin Allah Musulmai na ƙwarai, to shi a yi disowning ɗin shi, a ce ba mu yake wakilta ba, ba addininmu yake wakilta ba, malantarsa ba ta adalci ba ce. Kawai ya fito ƙarara ya ce ɗiban 'ya'yan mutane haramun ne, addinin Musulunci bai yarda da shi ba, kuma ya saba wa hankalin bil'adama, ya saba wa adalcin tunanin ɗan adam, kuma ya saba wa dokokin duniya gaba ɗaya da dukkan addinan duniya gaba ɗaya, domin babu addinin da zai yadda, babu addinin da zai yadda a ce ka kai ɗanka, ka haifi ɗanka, ka kai shi neman rayuwa, neman addini da rayuwa, ya koyi makaranta, kuma a ce wai an je an ɗauke maka wannan ɗan, kuma a ce wanda ya yi wannan abin addinin yana goyon bayan shi. To ina daɗa gaya muku, wallahi duk addinin da ya goyi bayan wannan, to ba addinin Allah ba ne. Duk addinin da yake goyon bayan a ɗauki ɗan da wani ya haifa a kai shi jeji, wannan addinin ba na Allah ba ne. Allah ba zai faɗi haka ba. Ina faɗa da sani na ga addinin Musulunci. Don haka 'yan Najeriya, ku haɗa kanku. Matsala ce ta ana so a haɗa ku rigima, ana cutanku kuma ku cuci kanku, ana yaƙar ku kuma a sa ku ku yaƙi junanku. Kaga mai laifin sai ya huta abin shi, sai ya ci gaba da laifin da yake yi. Waɗanda suka yi sakaci sai su ci gaba da sakaci. Ku taru, ku ɗauki constitution ɗin ƙasa, ku gaya wa masu mulki a ƙasa cewa dokokin Najeriya abin da suka ce shine in an baka mulki ka tsare ran mutane. Saboda haka batun cewa kuna iya ƙoƙarinku, mun gode da wannan ƙoƙarin, amma ku gane bai isa ba. Tsarin mulki ya ce bai isa ba, ba ni ne na ce bai isa ba. Tsarin mulki ne ya ce ƙoƙarinku bai isa ba. Aikinku shine ku hana a kashe mutane, ku hana a ɗibi 'ya'yan mutane a kai su jeji. Mun gode da aka ɗauki minista, aka ba shi mandate, aka ce ya tafi jihar Kebbi, ya je sai ya fito da wa'annan 'ya'ya, saboda yana da ƙwarewa da wane ne da wane ne, duk bayanan da aka yi kenan. To mun gode da aka yi wannan, amma yanzu awa nawa tukun da ɗiban 'ya'yan nan? Kuma me yasa ba a yi tunanin kai wa duk makarantun Najeriya tsaro na musamman don kada haka ta sake faruwa ba? Wannan ba shine na farko ba. Na Chibok ba a gama karɓo su ba, Leah Sharibu tana nan a hannun 'yan ta'adda, ba a karɓo ta ba. Sannan ga wasu an ɗiba, ba a karɓo su ba. Sannan kuma a ce wasu sun zo sun sake ɗiban abin nan wasu a makaranta, makarantar ma ta addini. Ko kuma mutane ku gane an ba ku jabun imani. Ɗazu nake karanta wani comment, wani ya ce ai gashi nan Kiristoci suna taya banka saboda baka so a taɓa su. To kaga wannan ai ka san cewa an ba shi ta'addanci a matsayin addini. Shi a ganinsa a taɓa Kiristoci shine addini, a ganinsa a zagi Kiristoci shine addini, a ganinsa a yaƙi Kiristoci shine addini, haka kawai don suna Kiristanci. A ganinsa shine daidai ne a je a ɗebi 'ya'yan mutane inda 'ya'yan Kiristoci ne. Idan muka ce a ci gaba da yin haka, ya za a zauna a ƙasar nan lafiya? Ya za a zauna a duniya lafiya da irin wannan tunanin? An koya muku ta'addanci, Kuna nema ku mayar da addinin Musulunci ya koma ta'addanci. Yanzu aikin da yake hannun, yake gaban musulmai shine mu tashi mu yaƙi tunanin ta'addanci. Kar mu yadda wani ya dinga yin ta'addanci da sunan addininmu. Idan ba za mu iya ɗaukan makami mu je mu yaƙi waɗannan waɗanda suke ɓata mana suna a jeji ba, to ai za mu iya kame bakin marasa kunyar cikinmu da suke buɗe baki su dinga zage-zage da sunan addini. Da haka duk wanda yake zage-zage da sunan addini, ko malami ne, ba addininmu yake wakilta ba. Duk wanda yake goyon bayan 'yan ta'adda a fakaice ko a sarari, to ba addininmu yake wakilta ba. Mu addinin Musulunci abin da ya ce mana mu zauna lafiya. Allah ya sa mun dace. Na'am.
Ba wanda yake ai sulhu, shiga sulhu, wato ya kuma ya nemi cewa ma abin da suke ma kamar daidai ne.
Eh, ai ba ka yin sulhu. Na'am.
Ƙarin bayani akan wannan.
Na'am.
Cewa yayi idan aka farma masallaci ko makaranta na musulmai, su Kiristan da suke kusa da wurin su ma su je su kai ɗauki. In ana yi da Kiristan a haɗu su ma a kai ɗauki, su gano cewa ai duka cikin addinan ba wani wanda yake
Na yadda da wannan. Ya ce idan aka kai wa makaranta ta Islamiyya ko masallaci farmaki, Kiristoci da musulmai su haɗu su kare. Idan aka kai wa coci farmaki ko makarantar Kiristoci, musulmai da Kiristoci mu haɗu mu tare. Saboda me? Muna da aya a cikin Alkur'ani: walaula difa'ullahi nasa ba'dahum bi ba'din. Akwai mai lafasadati samawati wal ard, akwai mai lahuddimat sawami'u wa biya'u wa salawat wa masajid yuzkaru ismullahi kathira.
ومساجد
Akwai aya da ta ce ba dan mutane, Allah yana amfani da wasu mutane ya tunkuɗe masu ɓannan cikinsu ba, da ƙasa da sama lalacewa za su yi, duniya lalacewa za ta yi. Akwai ayar da ta ce ba dan Allah yana amfani da wasu mutane ya tare wasu ba. Don Allah ka je ka nemi duk malamin da ka yadda da shi ya zo ya fassara wannan ayar. Allah ya daidaita masallaci da coci da synagogue. Allah ya daidaita su wajen cewa dole ne a kare su, kar a ƙona su, kar a rusa su, kar a yi ba daidai ba. Surar tana nan a cikin Suratul Hajji. Malam, karanta mana ita da Allah.
الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا. ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز.
Ka yadda dai wannan ayar Qur'ani ce ko? To ka ji abin da Allah ya ce. Allah yana faɗan waɗanda zai kare su shi da kansa. Sai ce waɗanda aka fitar da su daga gidajensu ba tare da sun cancanci a kore su daga gidajensu ba. Mutum nawa aka fitar a jihar Zamfara, a jihar Kebbi, a jihar Katsina, a jihar Sokoto, a jihar Kaduna, a jihar duk ga Niger, ina ne? Mutum nawa aka fitar da su daga gidajensu ba tare da cancanta ba, sai dan kawai sun ce rabbuna Allahu, Ubangijinmu Allah? Sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce to ku sani fa, ba dan Allah yana amfani da wasu mutane ya tare barnar wasu mutane ba, da za a rushe. Farko sai aka fara da sawame, synagogues, wurin bautan Yahudawa, wa biya'un, da coci-coci na Kiristoci, Wa salawat, da wuraren addu'o'i na wasu masu addinai, Wa masajid, sannan aka kawo masallatai.
صلوات.
Kaga nan an daidaita su. Babu yanda za a yi ka fifita masallaci akan coci, babu, baka da wannan damar. Allah ya daidaita su, baka da yanda za a yi, Allah ne ya daidaita su. Abin da ake yi a ciki, in zai karɓa ko ba zai karɓa ba, wannan shine in an je lahira zai yi. Kai ba ruwanka a ciki, kai kawai ka gyara zamantakewarku. Sannan sai Allah ya ce yuzkaru fiha smullahi kathira. A cikinsu duka ana ambaton Allah a cikinsu da yawa. Wanda ya shiga coci, Allah yake kira. In ma ya yi wani abin da yake ba daidai ba, ƙyale shi, Allah ya je ya ware ya ce ba zai karɓa ba. Amma a nan duniya ba ka da damar da za ka tsangwame shi ko ka yaƙe shi ko ka yi faɗa da shi.
Haka a masallaci.
Haka a masallaci, ai nan kan ba a ja, ba a tunani ma. Mun riga mun samu wannan tsaron, muna ganin cewa mu masallaci ba wanda zai taba mu. Amma duk da haka, da muka samar da tunanin cewa a nan duniya ka tantance imanin da za a karɓa, sai muka haifar da Boko Haram. Ai mu muka haifar da Boko Haram da kanmu. Ai tunani ne Boko Haram. Tunanin kwa shi ne kai za ka wakilci Allah ka tsarkake addinai, sai an yi mai tauhidi cikakke sannan a zauna lafiya. Ai shine tunanin Boko Haram. Kuma ga sunan muna fama da su. Ana maganan an ɗibi 'ya'yan bayin Allah, sai wani wanda shi bai taɓa aihuwa ba, ko kuma bai san darajar aihuwa ba, bai san darajar 'ya'ya ba, sai ga shi kuma maganar wai yanzu shi har yanzu yana maganar ne, a'a, wa'yancan 'yan kaza ne, wa'yannan 'yan kaza ne, 'yan kaza ne. To lokaci ya yi da masu kishin ɗan adam za su tsaya su nuna waɗanda suke yaƙar bil'adama a ƙasar nan da sunan addini cewa ba su isa ba. Addinin naka ne? Ta ina ka mallaki addinin hadda za ka zo kana cin mutuncin 'yan adam da sunan addini? Yadda kake ganin Allah kake bautatawa, shi ma wancan haka yake ganin Allah yake bautatawa. Don haka kasuwa na rayuwa, idan kun zo ofis, ku yi aikin ofis a ƙa'idodin rayuwa na aikin ofis. Najeriya ce kaɗai, saboda tsabar neman fitina, mutanen da za su haɗu a ofis su kwashe kuɗin da aka ware na maganin al'umma, ko kuɗin da aka ware na ilimin al'umma, ko kuma kuɗin da aka ware na yi wa al'umma hanyoyi, suka zauna a tebul ɗaya fa suka kwashe kuɗin al'umma. Yanzu sai an zo an jima sai su fito su waje, sai wannan ya ce, to wai yanzu so ake ne a mayar da wannan hukumar ta koma hukumar Kiristanci, ko ana so a mayar da ita hukumar Musulunci? Yaya za a zo a gina masallaci a jikin hukuma, a ofishin hukuma? Wannan kuma ya ce, ya za a gina coci a wurin hukuma? Saboda haka dole a gina masallaci da coci a hukuma. Sai ka je ofishin gwamnati, ofishin gwamnati sai ga nan ga masallaci, nan ga coci. A Najeriya ne kadai za ka samu wannan. Yaya addinin naku bai hana kwashe kuɗin magani da aka kawo ba? Yaya aka yi kuka haɗu a lokacin da kuke satan kuɗin Najeriya, amma sai kun gama sace kuɗin Najeriya sannan ku zo ku ce za ku gaya wa mutane maganan tashin hankali da sunan addini? Dole ne a dawo daidai.
Domin san cewa Allah ya karrama ɗan adam.
Yawwa, mu san cewa Allah ya karrama ɗan adam. Ka duba fa, ka je kasuwa gaban mutum, ka masa sallama, "Assalamu alaikum," ya ansa, ka gan shi da alamun Musulunci, ya tauye maka mudu in ka je awon shinkafa a wajen shi. Ana yi ko ba a yi? Ina wailul lil mudaffifina take? Addini ba surutu ba ne, ba rigima ba ce, ba hayaniya ba ce, zaman lafiya ne.
Allah ya sa mun dace. Saura kuma wani ya ce yau malam yayi zafi. Duk wanda ka ji ya faɗi haka, to yana da alaka da ta'addanci. Mu mun riga mun gane su, tuntuni muke faɗa da su, na cikin gari da na ƙauye. Mun daɗe da gano su. Akwai su a cikin gari, akwai su a cikin hukuma, akwai su a ko'ina na ƙasar nan. Ba sa so, ba abin da ba sa so su ji kaman an ce a daina kashe mutane. Ba abin da ba sa so su ji kaman a ce a daina zama, wato a zauna lafiya tsakanin Musulmi da Kirista, tsakanin Musulmi da Musulmi. Sai mutum ya yi tsalle ya ce maka yanzu ma zauna da gaskiya da ƙarya. To waye gaskiya? Wane ne gaskiyan? Kai dai ka san ƙarya kake yi, ba gaskiya ba ce kai. Ba abin da ya haɗa ka da gaskiya, saboda mun riga mun san ka. Ai gaskiya ta farko shine ka tausaya wa bil'adama, ala gafarta malam. Gaskiya ta farko shine ka taimaki bil'adama. Ya mutum, ga yaro yana jin yunwa, ka cika cikinka kana numfashi da kyar. Yaro yana jin yunwa, ka rasa inda za ka ajiye sauran abinci, amma ka hana shi, kuma ka ce kai ne na Allah. Muna na Allah muke ta producing ɗin yara suna tafiya ba takalmi a kafarsu, suna barace-barace? Muna na Allah muka haifi waɗanda suke kashe-kashe? Dole mu gyara. Allah ya sa mun dace. Malam, mu je kada abin nan. Na'am.
كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون.
Kulu washrabu hani'an, ku ci kuma ku sha. Ranan nan na gaya muku cewa ta inda za ka gane ana wa ƙur'ani fassarar da aka ga dama, sai ka ga an kawo maka abinci da abin sha, kai kuma ƙishi ya dame ka dama. Yanzu ga abinci ga ruwan sanyi, kai kuma ƙishi ya dame ka dama. Wanne za ka fara da shi? Ruwa. Sai ka ɗau ruwa za ka sha, sai wani ya ce a kulu wa sharabu aka ce. To kaga yanzu saboda Allah an maka adalci kuwa?
Kuma aljanna ne wannan.
To kaga kuma ma ayar fa tana magana a cikin aljanna ne. Kuma in ka dawo ma ka'idar Larabci, al'atafu bil wawi la yaqtadi tartiba. Adafi da wau bai nuna wa aka fara samu. Idan aka ce dakala Muhammadun wa Musa masjida, to Muhammadu da Musa sun shiga masallaci, amma wa ya fara shiga ba mu sani ba. Amma idan aka ce dakala Muhammadu thumma Musa, to yanzu mun san Muhammadu ne ya fara shiga. To kaga wannan aya ba ta nuna tartibi. Da haka don Allah a daina ɗaukan Alƙur'ani ana yin abin da aka ga dama da shi. Shi ya ba wa ɗan bindiga bindiga ya kashe mutum ya ce Allahu Akbar. Na ga wani malami ya daddage, ba ma ɗan Najeriya ba ne, ya daddage fa, wai shi sai ya nuna wai wato ingancin ka bautar da ɗan adam a musulunci. Ka ji magana?
No.
Wai ka bautar da ɗan adam, wai yake neman ya nuna ai dole ne in an yi yaƙi a musulunci sai an samu bayi, sai an bautar da su. Ce to wannan me yake so ya koya wa mutane ne? Duniya na gaba, kana sa mata ribas wai da sunan addini? Da ka mu ba hankali. Sai yake cewa kulu washrabu hani'an, ku ci ku sha kuma rai a kwance, bima kuntum ta'amaluna, saboda abin da kuke aikatawa. Na wannan ayar ta nuna za ka shiga aljanna ne saboda me?
Aiki.
Saboda aiki. To amma idan ka kalli ayoyin Alkur'ani, za ka ga cewa aikin kaɗai ba zai kai ka aljanna ba. In ka duba a Arafi, za ga Allah ya haɗa biyu: wa naza'ana ma fi qulubi ma fi sudurihim min gillin
تجري من تحتهم الأنهار.
Tajri min tahtihim al-anhar.
قال الحمد لله الذي
To sai suka ce me? Qalu alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah.
هدانا لهذا
Kaga ashe kenan shiryarwar Allah ce ta sa kuka samu. Amma kuma ita kanta ayar kuma in ka tafi ƙarshenta sai ka ji an ce an kira su an tilkumul jannatul lati urithumuha bima kuntum ta'maluna.
bima kuntum
Ashe abu biyu ne zai baka aljanna. Na ɗaya rahamar Allah, ita ce gaba. Na biyu sai me? Aikinka. In ka je da aiki cikakke mai kyau gaban Allah, in ka je da aiki cikakke gaban Allah, to ba daidai yake fa da ka biya kuɗin haya ba. Ka san in ka zo da kuɗin haya ka bani a kan gidana, na karɓa, aka rubuta takarda, ka zo da takardan nan, yanzu akwai yanda na isan hana ka shiga gidan nan? To yanzu in ka je da aikinka wajen Allah, haka yake? Ba haka yake ba. Na farko yana iya ɓata aikin naka ma komai kyan shi. Saboda haka rahamar Allah ita ce farko. Rahamar Allah kuma ba za ta samu a gare ka ba sai ka bi ta tsani. Akwai tsani, shine sai ka bi ta wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya sa mu ga annabi. Ka fahimta? Yanzu wani ce, ho, to in ka gan shi ya mame, to ai ba kaman babanka ba ne. Babanka ba zan ce Allah ya sa in gan shi ba. Ni annabi nake so in gani. Kuma shi ganinsa ba a ganinsa a banza. In ka gan shi akwai abin da zai baka. Ina fata ana fahimta. In ba ka da wayo, barin ma gwari-gwari. Gwamnan garinku, in dai ba sata ƙuri'a ya shiga gidan gwamnatin ba, kai ko sata ƙuri'a ya shiga gwamnati, ka je ka gan shi ka fito haka?
Na.
To balle annabi. Ai yana da abun baka. Me zai baka? Ceto. Zai cece ka. Dukkan halittu sai sun shiga ƙarƙashin ceton Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, sannan Allah ya musu, ya yadda ma ya musu hisabi. Dukkan halittu sai sun shiga ƙarƙashin ceton Annabi sallallahu alaihi sallama, sannan Allah ya yadda ya musu hisabi. Sannan waɗanda aikinsu bai cika ba zai cece su su shiga aljanna. Sannan kuma ya zo ya ceci waɗanda suka cancanci shiga wuta a fito da su. Duka wannan manzon Allah zai yi. Amma yanzu an fara samun karatun rena manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na me kace ranka ne?
Dalilin kenan inda Annabi sallallahu alaihi ya fito mana da hanyar tsira za mu kauce ba, shi yasa.
Ban ji ba.
Nace sabili da hanyar da Allah ya sa annabi ya fito mana da hanyar tsira wanda ba mu sani ba, shi ya sa ya fi kowa, ya fi kanmu, ya fi iyayenmu da san da za mu yi.
Eh, ƙwarai da gaske na yadda da kai anan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya fi iyayenmu. Duk wanda bai yadda da wannan ba ma imaninsa bai cika ba. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana tare da Umar ɗan Khaddabi, sai Umar ya ce, wallahi in ba iyayena da 'ya'yana ba, ba wanda nake so kaman kai. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, hatta al'ana ya Umar, har yanzu baka cika ba tukun, imaninka bai cika ba kai Umaru. Umar ɗan Khaddabi fa.
Amirul Mu'minina.
Amirul Muminina, wanda a cikin jerin mutanen ƙwarai in an cire manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine na biyu. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa imaninsa bai kai geji ba saboda ƙaunar da yake, la ilaha illallah, sallallahu alaihi wasallama ya Rasulallah, ƙaunar da yake wa manzon Allah ba ta kai ba. Kai kuma yanzu iliminka ne kake so ya cika a lokacin da ka gama kwayewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zani a kasuwa. Wai kake cewa wai ba dama a ce wai musulmi ba dama ya ce A bashi dan manzan Allah. A'a, ka kusan manzan Allah? Yanzu abin da kake so ma shine mu koya maka magana, domin ƙa'idar magana ita ce idan ka samu ƙwararre a magana sai ya faɗi kaɗan, saboda ya rage maka sauran, ba sai ya faɗa maka ba, za ka gano su don kana da wayo, don kana da hankali, don kana da ilimi. Idan mutum ya ce maka ba ni dan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, ai ba yana ce maka dan tsawon manzan Allah ko dan kaza na manzan Allah ba. A'a, yana ce maka ne ka bashi domin san da kake wa manzan Allah. San manzan Allah ibada ne. Da ka ana cewa ka yi abu dan ibadar da kake yi. Ina fata ana fahimta. Da ka ba laifi ba ne ka ce a baka dan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Rena manzan Allah ne ka ce ba a faɗan haka. To Allah ya sa mun dace. To sai yake cewa wato ku ci ku sha a cikin kwanciyar hankali saboda abin da kuke aikatawa. Sai ya ce kuma ya ce inna kadhalika.
إنا كذلك نجزي المحسنين.
Inna kadhalika najzil muhsinina. Mu haka muke sakantawa masu kyautayi. To ihsan, malamai sun yi ta ƙoƙarin su fassara me ake kira ihsan. Malamai sun yi ta ƙoƙarin su bayyana me ake kira ihsan. In ka dubi fassarar manzon Allah sallallahu alaihi sallama ta fi a dunkule ta zo: an ta'budallaha ka annaka tarahu. Ka kai matsayin da zaka dinga bautata wa Allah kaman ga ka gashi. Fa in lam takun tarahu, in kai baka iya ganinsa, fa innahu yaraka, to ai shi yana ganinka. To in ka kai wannan matsayin, ka kai muhsini. To muhsini shine gaba da mumini, mumini kuma shine gaba da wa? Musulmi. To waye musulmi? Musulmi shine mai aikata ayyukan zahiri na musulunci. Ya yadda shi musulmi ne, ya miƙa wuyansa, yana ƙoƙarin ya zauna lafiya da mutane don yana so ya bautata wa Allah. Karka cire maganan zaman lafiya, domin manzon Allah ya ce almuslimu shine man salimal muslimuna min yadihi wa lisanihi. Ai ko a wajen karatu kaga a aji mutum yana wasa da hannunsa, ai ka akwai matsala ko? To balle mutum ya ɗauki hannunsa ya cutar da mutane, ko ya ɗauki harshensa ya cutar da mutane. Wasu sun ɗauka wai imani wai shine kaga mutum yana kudunduma ashar, wai nan yana kare addini ne. Ai ashar ɗin da kake yi, laisal muslim bi la'anan, musulmi ba mai la'ance la'ance ba ne. To saboda haka a nan sai ya ce inna, wato musulmi shine wanda yake aikata aiki na zahiri, shi kuma mumini shine wanda imaninsa na zuciya, yaddarsa da Allah da mala'ikun Allah da littattafan Allah da manzannin Allah da ranar ƙarshe da aikin wato ƙaddara, yadda da ƙaddara, wannan zuciyar shi ta cika da wannan, shine mumini. To wanda ya kai ga in yana bautata wa Allah kamar yana ganin Allah ne, to shine muhsini. To bautata wa Allah kamar ana ganin Allah, kada zuciyarka ta tafi wajen sallah. A'a, muhsini rayuwarsa gaba ɗaya ibada ce. A lokacin da zai buɗe baki ya yi magana da kai, to yana buɗe baki ne da tunanin cewa zai faɗa abin da Allah ba zai ce me yasa ya faɗa ba.
Haka ba zai attacking emotion ɗinka ba, ba zai zage ka ba, ba zai ci zarafinka ba, ba zai tayar ma da hankali ba, zai kwantar ma da hankali, zai faɗi maganar da za ka ji daɗi. Babu makusancin Allah da zai zo yana tada hankali. Kai, barin gaya maka, duk lokacin da aka ce maka ɗan bindiga yana meeting da gwamna, to yanzu waye mai laifi? Gwamna ne mai laifi, domin shi ne makusancin dokokin ƙasa. Me ya haɗa shi da mai karya dokar ƙasa? Ba magana kenan ba? To yanzu kai da kake makusancin Allah, me ya haɗa ka da karya dokar Allah a cikin bayin Allah? Ka zagi bayin Allah, wai shine kana bin Allah? Ka kashe mutane shine kana bin Allah? Ya kamata mu dai ƙara tunani akan yaya ake zama bawan Allah na ƙwarai. To saboda haka sai yake cewa inna kadhalika najzil muhsinina, kamar haka muke kyautata wa waɗanda suke masu kyautayi. So idan kana cikin waɗanda suke kyautayi, shine zaka shiga aljanna. Kuma na gaya muku, kyautayi shine ka bautata wa Allah kamar kana ganinsa. Sai kuma ya ce:
ويل يومئذ للمكذبين.
To sai aka ce wailun yawma idhin lil mukazzibi, azaba ta tabbata a wannan rana ga waɗanda suke masu ƙaryatawa. Masu ƙaryata me? Irin ladan da za a samu in an zama mutanen kirki. Ƙaryatawa iri biyu ne. Idan wurin da kake zaune sai aka ce maka ga hatsari nan, sai ka ce na yadda, amma baka tashi ba, kaga baka yadda ba. Amma an ka yadda, za ka tashi. Kamar misali, kana zaune a ce ma ga gobara nan ta tashi, sai ka ce ƙwarai kuwa, sai ka ci gaba da zama, kaga baka yadda ba. Amma daga cewa ga gobara nan, suka ce subhanallah, ka tashi, kaga ka yadda a aikace, ko baka ce na yadda ba. Ashe kenan idan ka yadda Allah zai kyautata, zai sakanta wa masu kyautayi, to me yasa baka zama mai kyautayi ba? Wailun yawma idhil lil mukaththibina, bone ya tabbata a wannan rana ga masu ƙaryatawa. Kamar yadda ya faɗa ne a wani waje a Suratul Luqman, ya ce numatti'uhum qalilan thumma.